Janaral shugaban ƙasa ne na hitan takaici. Da Bahaushe in ka ji an ce wane mutum ne na hidda takaici, kenan ya cancanta.
Assalamu alaikum, barka da warhaka. Biyo mu a cikin wannan bidiyo domin sanin abubuwan da suka wakana a ziyarar shugaban ƙasa da ya yi a ƙasar Algeria. Shugaban ƙasa Babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ziyarci ƙasar Algeria, kuma Malam Hassan Gamkale ya yi mana fashin baƙi a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana muhimman batutuwa da aka tattauna a wannan ziyara ta shugaban ƙasa a ƙasar Algeria. Da haka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin sanin menene muhimmin abin da ya sa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Babban Janar Tchiani Abdurrahman ya karɓi gayyatar shugaban ƙasar Algeria. Duka za ka samu amsar waɗannan tambayoyi a cikin wannan bidiyo na Malam Hassan Kamkale. Da haka idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing da S ko S abone da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan ka yaɗa wannan bidiyo domin 'yan uwa su gani su amfana. Ka kalla tun daga farko har ƙarshe. Mun gode. Sannan ku ajiye mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa masu sauraron mu da kallon mu bisa ga wannan kafa mai albarka ita ce kafar zamani. Suke to muna muku fatan yau mana 17 ga wannan watan biyu shekara 2026 za mu yi ɗan fashin baki bisa ga ziyarar da mai girma mai daraja Abdulrahman a Janaral shugaban ƙasar Nijar ya kai a ƙasar da ake kira Jazaira, wadda ake kira Algeria da harshe na Faransanci. Na farko dai sai mu wa Allah godiya, mu ƙara jinjina ma Allah, kuma ƙara gode ma Allah da cewa Allah ya tabbatar da wannan shugaban ƙasa, Allah ya kaddara mai wannan tafiya, kuma ya tafi lafiya, ya dawo lafiya, kuma Allah ya sa a huta lafiya, kuma Allah ya taimake shi. Shugaban ƙasa Janaral shugaban ƙasa ne na hitan takaici. Da Bahaushe in ka ji an ce wane mutum ne na hidda takaici, kenan ya cancanta kowane wuri. Kuma wannan ziyara ta cewan waɗannan sojoji ma'ilmanta ne, ma'ana kuma guri gare su a ilmance, gurin su da tabbataccen guri na, saboda sun sanya shi ga wanda ya yi karatu fa sun tabbata cewa wannan tafiya tasu insha Allah ta'ala ta bi hanya. Kowa riga ya san sojoji ne, amma tambayar da ake yi da waɗanda a ƙyan farhulla cikin su da sojoji ɗin, amma zan yi magana bisa su sojojin, yasa abin da ziyarar za ta karanta shi mu bancin intérêt ɗin ƙasar Nijar da sun ka diba sun ka tafi bisa wannan ziyara, kuma sun ka bada rayuwarsu, kuma sun ka dangana ga Allah dan cin gaba da amfanin abin da ƙasar Nijar za ta samu, saboda ƙasar Nijar tana da nata matsayi, Algeria na da nata matsayi, Burkina da nata matsayi, Mali na da nata matsayi. Kowace ƙasa ce da ake kira ma'ana jamhuriya, kenan tana da nata matsayi na kanta, kuma tana da matsayinta na Afirka, kuma tana da matsayinta na dokokin ƙasa da ƙasa na duniya. Saboda haka ba dan mun yi alliance da cewan Burkina ba da Mali bisa cewan tahiyar mu ta wanga zamani, a'a, za mu yanke hudda da waɗansu ƙasashe waɗanda muna da cewa ko da ba mu da alliance da su, muna da abin da za su sa su amfana da mu, mu amfana da su. Wannan a ƙa'ida ita ce Tchiani ya tafi Algeria, muna da tafiya tare game da muke tafiya da Burkina. Wannan tafiya ba ta shafar wannan harka alliance wadda ya kasance bisa ga ƙa'idodin yin tafiya tare da sunan AES. Duk waɗanda ga wannan magana, na farko dai ko sun jahilci ba su san tafiyar ƙasa ba, ko kuma a'a suna yi bisa son rai, ko kuma bisa ga a'a ƙiyayya ce, abin da sun ka kasa ne su ga aka gai. Inda za ka san tahiyar me yasa sojojin ba su tare tuni ba, nan ne za ku yi karatu. Kenan me yasa sun ka tai? Dan saboda duk ɗan adam shi na tunanin ina za a yi mishi faɗi. Da sun ka tashi sun ka nuna ma a'a Algeria Larabawa na suna da nasu tuwafi, kuma sun ka tashi su kuma sun ka tai da nasu tufafi na cewa tuwahin su ba tuwafin Laraba bane, tufafin ƴan Afirka ne. Tun daga shi shugaban ƙasa, minista ɗin defense, minista ɗin lafiya, duk da waɗanda a sojoji, kaga sai sun kai shiga wadda la arabiyatun wala nasariya ake kiranta. Ba harkar Laraba bace, kuma ba harkar Nasaru bace, harka ce ta mu ta ƴan Afirka. Babban karatun da za su basuwa dan mutanen su iya gane cewa da sun tai da tuni, kace kai baka son mutum, farko za a ce ai tunin da ka tayar da shi tarbiyyar shi ce, shi ya baka shi. Sai sun ka nuna musu sun aje tuni din, sun ɗauki al'adunsu na gida sun tai da su, kuma sun ka zo su kuma da yadda Laraba suna da al'ada, su kuma sai sun ka ɗauki alkibba ta mutunci ta daraja sun ka samu shugaban ƙasa don ya gane a'a.
Ya zo wata ƙasa kuma wadda ita ma ba tata al'ada daban, ba ta nasaru ba ce, ba ta Afirka ba ce, ta Laraba ce, sun ka sa wannan alkibba. Aƙida wannan alkibba Laraba ga yinta ga manyan maluma ko manyan shefannai ko kuma manyan masu mulki, shine ake kira mirasu siyabi, gadon tuwafi. Yasa duk ƙasashe kana son to. Amma babban jin daɗin mu da ya zamba an sa musu wannan riga ta cewa a'a, sun rasa riguna ba. Inda za ka iya gane harakar cewa general ya yi nisa bisa kowane fanni, yana isuwar ne wanda ya kasance ko da kabban riga ina da tau. Ɗan uwa, wallahi watan azumi zai kama, ku ci gaba da roƙon Allah, Allah ya bar muku wannan bawan Allah ya kasance a bisa ga taimakon da yake muku, ga irin wayewan kai da yake muku, na ba ku tarihi, na ba ku matsayin kanku, na nuna muku a'a ga hanya. Ina godiya ko yau Allah ya amshi ran general. Muna fatan Allah ya gafarta ma general, Allah ya sa mu zuriya shi albarka, abin da sun ka aikata da shi da ƴan uwan shi Allah ya biya su. Kun ga wannan tafiya darasi ne babba, kuma saƙo ne wanda ya kasance a histoire ɗin Nijar ba taɓa yin irin shi ba. Amma a gaba ku jire mu, za mu ba ku su dalla dalla. Na farko, ya tafi lafiya, ya dawo lafiya. Makiya sun ce bai zuwa, mun ka ce a'a. Tani ya wuce wurin da ake ce maka, na sha gaya muku, kadan baka tsoron Allah, komai abin tsoro ne gare ka. Idan in anzala hawfullahi in zal hawfun nas, an kace duk lokacin da Allah tsoron shi ya saka ga zuciyarka, sai ka ta tsoron mutane. To Tani bai da shi. Na farko shine muke muku godiya bisa ga wannan tafiya da ta lafiya, abubuwan da sun ka tattauna, sirrin ƙasa, amfanin ƙasa, kuma kowa da wanda ga jin Larabci da wanda kuma jin Faransanci, an yi bayani sosai kuma ya ja hankalin ƴan ƙasan ne. Kenan darasin da nake son mutane su karanta, darasin kawai tafiya da tufahin mu, wanda daga cikin su wanda kadai dama dan farar hula ne, mutum guda ne wanda ya kasance ya tai da waɗannan tufafi. Amma waɗannan tufafin da sun ka tai da su, wani karatu na sun ka kirkira ma ƴan Nijar ko ƴan Afirka don su san me suke yi. Kenan da ka nuna a'a, a gidana, a ɗakina, a garina dama ina da. Na gode, zan dakata ga wannan kasati. Allah taimake mu.